Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه هداة المهتدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر ولتأطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. ربي بجاه أحمد وأحمد ألل لهذا الأبد كل جلمد. نورك الكل والوراء أجزاء يا نبيا من جنده الأنبياء. هو نور الأنوار أصل البرايا حين لا آدم ولا حواء. نوره أول الوجود وجودا فهو أصل الوجود والأنجال. ‘Yan uwa masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda muka haɗu a wannan guri, musamman manyan malamai da suka yi mana lacca wadda take mai gamsarwa ƙwarai da gaske, da ‘yan uwa wanda suke tare da mu a nan da wanda suke kallon mu a social media, dukkaninku ina yi muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullah. A hakikanin gaskiya, duk wanda ya bibiyi abubuwan da suka faru wanda suka sa aka haɗa wannan laccan ya san cewa abubuwa ne wanda kwata-kwata sun yi gabas ilimi ya yamma. Shi yasa kwata-kwata ma ni ban ƙudiri aniyar cewa ma na zo ne wani jawabi a kai ba, saboda dukkan ɗaliban ilimi in suka kalli dafi'in sun san cewa kawai baragada aka yi a harkar ilimi, jahilci aka baza, su ba buƙatar sai an zo an yi wani ƙarin bayani. To amma 'yan uwa da suka ga hakan yana da kyau, saboda 'yan uwa wanda ake tare da su suke buƙata a tabbatar da zukatansu da kuma haƙƙi na ilimi shi ma yana buƙata a zo a yi bayani. Shi yasa suka ga a zo a haɗa wannan lacca a yi bayani a kanta. Wanda Sayyid Malam Ibrahim ya riga ya yi bayani akan hadisin gaba ɗaya, ya rufe wannan ƙofar. Sannan Malam Bashir shi ma ya zo ya yi nasa bayanin, ya yi ta'aliki mai kyau wanda zai warkar da duk wanda ya bibiya. To ni abin da nake ganin zan yi bayani a kansa bai da yawa, duba da lokaci da kuma cewa ni ban ba abin muhimmanci da yawa ba sosai. Na farko, abin da na ji ana ta yaɗawa cewa wai idan aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam haske ne, to cewa shi haske ne ya ci karo da ayoyi. Wanda wannan duk wanda ya bibiya, duk wanda yake karatu ya san cewa ya ci karo da ayoyi, duk ya ci karo da usulul dini, ya ci karo da tauhidi. Duk wanda yake bibiyar karatu ya san wannan jahilci ne kawai. Sannan na biyu kuma, cewa idan aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam shine farkon halitta, wannan ya ci karo da asalin Adamu. Sannan na uku kuma, cewa aka ce shine farkon halitta, wannan ya ci karo da hadisin da yake cewa alƙalami shine farkon halitta. Wanda yana ganin wannan shine muhallin niza ɗin da zan kalla. Na farko cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam haske ne ya ci karo da ayoyi, wannan jahilci ne. Saboda koyaya mutum yake karanta Alƙur'ani, an faɗi ma aya a nan, ya san cewa Allah subhanahu wata'ala ya ce ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum kaseeran mimma kuntum tukhfuna minal kitabi wa ya'fu an kaseer qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Allah subhanahu wata'ala ya ce ya ku wanda aka ba littafi, a Yahudu da Nasara kenan, qad ja'akum rasuluna, manzanmu ya zo muku, yubayyinu lakum kaseeran mimma kuntum tukhfuna minal kitabi, yana bayyana tuli na daga abin da kuka kasancewa kuna ɓoyewa na littafi, wa ya'fu an kaseer, yana kuma rangwame ga da yawa. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Haske, haƙiƙa haske ya zo muku daga Allah da littafi mai bayani. To duk in ka duba tafasir zaka ga hasken nan Annabi Muhammadu ne. Amma mu fara da tafsirul Dabari. Tafsirul Dabari ya ce abin da ake nufi da qad ja'akum minallahi nurun shine ya'ani bin nuri ya haska gaskiya da shi, wa azhara bihil Islama, ya bayyana musulunci da shi, wa mahaqa bihi shirka, ya goge shirka da shi, fa huwa nurul liman istanara bihi, shi haske ne ga duk wanda ya nemi haskantuwa da shi, yubayyinu al, yana mai bayyana gaskiya, wa min inaratihi tabyinuhu lil Yahudi kaseeran mimma kanu yukhfuna min alkitabi. Yana daga haskakawa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam Bayaninsa ga Yahudawa tuli na daga abin da suka kasance suna ɓoyewa na littafi. To kaga nan al-Imam Tabari ya nuna mana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam haske ne. Kaga kenan ta yiwu shi ma Imam Tabari ilimin nasa ne bai kai ba, bai ga cewa an aka cewa Annabi haske ya ci karo da ayoyi ba kenan. Sannan abu na biyu, mu tafi Ibnu Kasir al-Qurtubi kai, shi ma da ya zo fassara sai ya ce qad ja'akum minallahi nurun ay diya'un, haske ya ce muku, ya zo muku. Sai ya ce wakila Muhammadun, an ce wannan hasken shine Annabi Muhammadu. To al-Imam Fakhruddin Razi da ya tashi, tun da kaji ya ce nan wakila, akwai wata magana kenan. To al-Imam Fakhruddin Razi da ya tashi sai ya kautar da wannan wakilan, ya nuna cewa ba fi magana wakilan nan, cewa Annabi Muhammad ya fi zama daidai. To za mu kawo shi ma yanzu. Fakhruddin Razi ya ce an-nur, abinda ake nufi da nur anan, annal murada bin nuri Muhammadun, abinda ake nufi da haske anan shine Annabi Muhammadu. Ya ce magana ta biyu, aka ce annal murada bin nuri al-islam, abinda ake nufi da haske shine musulunci. Ya ce magana ta uku, annal murada bin nur al-Qur'an, abinda ake nufi da haske da littafi gaba ɗaya al-Qur'ani. Sai ya ce wa haza da ifun, amma waɗannan gaba ɗaya masu rauni ne, cewa Annabi Muhammad shine haske shine fi ƙarfi. Ya ce li'annal aqafa, domin shi adafi yujibul mugayarata, yana wajabta a samu saɓani bainal ma'dufi wal ma'duf alayhi, tsakanin shi wanda aka yi adafin da shi da wanda ake adafin a kansa. Ba yadda za a yi misali na ce ja'a Zaidun wa Amrun, sai a ce Amru shine Zaidu, to ai ba balaga kenan. To shi yasa yake ƙara ƙarfafa cewa Annabi Muhammad shine haske. Kaga anan duk wanda yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam an ce haske ne ya ci karo da ayoyi, ya saba da waɗannan manyan malaman, wanda shi baki ma bai sani ba, dukkan ɗaliban ilimi sun sani. To abu na biyu kuma, cewa wai in an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam shine farkon halitta, ya ci karo da wato ainihin Annabi Adamu da aka fara yi da turbaya da yumɓu, wanda Malam Bashir ya bi ta wannan. Ɗan uwa, akwai alamul ajisadi, akwai alamul arwahi. Akwai alamul ajisadi, akwai alamul arwahi. Alamul ajisadi shine wanda aka faro shi daga Adamu. Aka fara da ƙasa da yumɓu har muka zo gaba ɗaya. Akwai alamul arwahi wanda kuma dukkanin mun nan mun yi rayuwa a wannan alam ɗin. Allah subhanahu wata'ala ya mana ishara a cikinsa, wanda kai ma sai da Allah ya tsayar da kai kace ka yi imani da shi a wannan lokacin. Alastu bi rabbikum qalu bala. Yaushe a alamul ajsad kace bala din? Ayoyin nan suna tabbatar da cewa an yi alamul arwahi. Daga ciki sannan daga ciki gashi nan wannan ayat ta wa idza khadallahu misaqan nabiyina lama atainakum min kitabin wa hikmatin summa ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna qala aqarrtum wa akhadtum ala dhalikum isri qalu aqarna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin faman tawalla ba'da dhalika fa ulaika humul fasiqun. Mu duba ayar, zamu ga Allah subhanahu wata'ala yana amfani ne da damirul mukhadab na jam'i. Kaga kenan suna haɗa akai alƙawarin ba a rarraba ba. To yaushe annaba suka haɗu gaba ɗaya? A sun haɗu gaba ɗaya ne a alamul ajisadi? To kaga wannan, kaga wannan duk wanda yake karatu ko yaya ya san cewa ba gada ce kawai ta ilimi ake yi.
Haɗu ba a alamul
Sannan na ji wani rumors shi ma da yake tashi cewa idan aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam haske ne, to ai daga jikin Allah aka tsago shi kenan, wal iyazu billah, subhanallah, wal iyazu billah, subhanallah. To yanzu idan haka ne, idan haka ne, idan haka ne, idan haka ne, nasara suna kan gaskiya kenan, tunda Allah aka yi cewa kalmatu alqaha wa ruhun minhu, su ne masu gaskiya kenan, daga jikin Allah aka tsago Annabi Isa, wal iyazu billah. To saboda haka wannan shi ma kaga wannan ayat ta rusa waccan. To matsalar ba da ɗaliban ilimi ake yin magana ba, shine babban matsalar. Sannan wato ainihin magana ta ƙarshe, shi kansa ma ruhin gaba ɗaya haka Allah ya ce qul ruhu min amri rabbi, shi ma sai a ce daga cikin Allah aka tsago duk ruhukan namu. Sannan magana ta ƙarshe da zan shine da aka ce wai idan aka ce Annabi sallam ne farkon halitta, Wannan ya ci karo da hadisin alƙalami. To ai akwai hadisai da yawa da suka nuna cewa akwai wasu abubuwan da aka halitta su ma aka ce su ne farkon halitta. Kenan an samu tanakudi tsakanin hadisan. Na farko, akwai hadisin da ya nuna cewa al'arshi aka fara halitta. Sannan a hadisin ma sai aka ce wa kana arshuhu alal ma'i, kenan alma'u shi ma ya ga al'arshin kenan. Sannan sai daga baya aka zo magana alƙalamu. Ta yaya mutum zai warware waɗannan abubuwan gaba ɗaya? Saboda haka shi yasa yawwa, shi ma ma'un a ina yake, wa ya ɗauke shi?
Dole wani abu ne ya ɗauke.
Shi ma tsagi ne na Allah subhanahu wa ta'ala, astaghfirullah wal iyazu billah. Sannan idan ka duba zaka ga cewa shi yasa malamai suke cewa shi awwaliya a halitta abu ne wanda yake nisbi. Idan ana maganar halitta gaba ɗaya, wanda yake farko shine Annabi Muhammadu. Idan ana magana alam da al'arshi yake, wanda yake farko shine al'arshi. Idan ana magana inda ruwa yake, wanda yake farko shine ruwa. Idan ana maganar duhu, a zulma ne ko annur ɗayan. Idan ana magana alƙalami, idan ana magana haske da duhu, afwan, idan ana magana haske da duhu a wannan alam ɗin shine farko. Sannan idan ana magana alƙalami, shi ma a nan shine farko. Saboda ai shi kansa ma a hadisin alƙalamin ai an ce ya rubuta abu, kenan abin da zai rubuta ya riga shi kenan. To saboda haka abu ne wanda duk ɗaliban ilimi ya san cewa wannan mas'alar qutilat bahasan, ba buƙata a zo a yi ta maimaitawa. Mu dai aƙidan mu shine mu gode wa Allah. Duk inda ka gan mu za ka ga muna tare da abin da yake girmama Annabi Muhammad Duk inda aka ce Annabi Muhammad ya kai wani matsayi, to mu za ka same mu a gun.
sallallahu alaihi
Su kuma kishiyan mu, duk inda aka ce Annabi Muhammad ya kai wani matsayi, ba za ka same su a gun ba, za ka same su a akasi. Saboda haka mu wannan kawai ya ishe mu alkhairi, kuma wannan ya ishe mu alfahari. Ya kamata mu sani cewa ba mu da masoyi kamar Annabi Muhammadu, kuma wannan mu imanin mu ne. Ba mu buƙatar wani ya gan mu musulmi. Duk in za ka kwaso kaulasan na duniya ka kaf ka ɗora mana, ba abin da zai dame mu, saboda ba kai muke yi wa addini ba, ba mu da alaƙa da kai, ba kai za ka samu aljanna ba. Mu abin da muke buƙata shine yardar Allah da yardar Annabi Muhammadu. In muka samu wannan shikenan. Shi yasa kwata-kwata ban bawa abin muhimmanci ba, saboda duk ɗaliban ilimi sun san jahilci kawai aka baza. Wa sallallahu wa baraka ala sayyidina wa nabiyina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Saidi Sharif Ahmad Muqaddam kenan. Sai ya tuno min baitin wani waƙa na mai yabo, a ɗau girma a barwa mai shi. Yawwa, idan aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama duk shi ya karɓe waɗannan martabobi da waɗansu ma misali an taƙaita ba a bayyana su ba,